Littafin Sirrin Breast kashi na 8. Juyowa ya yana kallon Zain ɗin kamar ba zai yi magana ba, har sai da Zain ɗin ya kufula kana ya buɗe baki a hankali cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Sokoto State gun Kamal zani." Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Ido Zain ya waro tun kamin Zek ya ƙarasa yana faɗar, "Sokoto kuma? To me za ka je yi a can ɗin?" Gaba Zek ya yi yana barin falon ba tare da ya ma karɓi ta kan Zain ɗin ba, balle ya amsa tambayar da ya yi masa. Haka Zain ya biyo sa yana ta yi mai masifa, "Za ka bar gari, baka da lafiya?" Amma ko waigowa Zek bai yi ba, ya buɗe motarsa ya shiga, direba da zai kai shi airport ya shiga. Cikin sauri shi ma Zain ɗin ya shiga ya bar motarsa a nan gidan ɗin. A hakan suka isa airport ɗin, Zain na ta famar surfa bala'i. Suna isa jirgin da zai ɗauke su ya kwashe su zuwa Sokoto birnin Shehu. Jirgin su na sauka a Sokoto, Kamal ya zo ya ɗauke su ya wuce da su hotel ɗin da ya sauka. Yana mamaki ganin su a tare domin sam bai ma san da zuwan Zek ba. Da suka je hotel ɗin sai da suka yi wanka suka huta kana Zain ya ce wa Kamal, "Wace unguwa yarinyar take?" "Yarinya kuma? Timar ce yayi kuma yau? A wata unguwa take? Har gidan da take zuwa na bi ta na gani. Abin mamaki wai Tima ce ke zama a wannan gidan, gaskiya na yi mamaki sosai." Shikenan yanzu mu tashi mu je gidan mu gani, cewar Zek. "Ok, mu je," Kamal ya faɗa yana miƙewa tsaye. Shi ma Zek miƙewa ya yi ba tare da ya ce musu komai ba. Dukkansu juyowa suka yi suna kallon kamun Zain ya ce, "To ina kuma za ka je yallaɓai?" Tambaya yana jefa masa da ido. Banza Zek ya yi masa kamar bai ji me yake cewa ba. Haka ya sa dole suka share sa ba tare da sun bi ta kan shi ba. A motar da Kamal ya saya da ya shigo garin suka tafi kai tsaye unguwar Gobirawa suka nufa. A bakin ƙofar gidan su Niyami Kamal ya yi fakin. Suka fito daga Zek har Zain da kallo suke bin lunguna da Kamal ɗin ya shigo da su da kuma ƙofar gidan da ya yi fakin. To fa ba su Zain ba, ni kaina mamakin abin da ya kawo su unguwar nan nake yi. Wai me suka zo yi a nan da ka ajiye mu? Cewar Zain yana bin Kamal da kallo. A nan ne gidan da take zama mana, sau biyu ina biyo ta kuma a wannan gidan nake ganin ta. To fa yanzu za mu samu ganinta kenan? Ya ƙara jefa masa wata tambayar. Kamin Kamal ya yi magana sai ga Zainabu ta fito daga cikin gidan, yarinyar Ladidi. Cikin sauri Kamal ya ce, "Yauwa 'yan mata, zo mana." Ɗagowa ta yi tana kallonsa kamun ta ƙaraso tana cewa, "Gani." "Yauwa don Allah wata yarinya za ki kira mana a nan gidan, sunanta Tima." "Fatima?" Zainabu ta nanata a fili kamun ta ce, "Gaskiya babu Fatima a nan gidan." Ko da na ji mana, cewar Zain yana bin su da kallo. Shi dai Zek ko motsi bai yi ba daga inda yake. Shi ko Kamal cikin sauri ya ce, "A'a, tana nan gidan, na ganta kusan sau biyu tana shiga gidan nan. Wata yarinya 'yar fara haka mai kamar fillo, tana da kyau sosai kuma tana da manyan idanuwa kuma." Kamin ya ƙarasa Zainabu ta katse sa da faɗar, "Wai Niyami kake nufi? Domin dai ita kaɗai ce mai wannan siffar da ka lissafo, kuma ita ɗin ba fillo ba ce, arniya ce mai baƙin hali, ba ta sallah, ba ta salatin manzo, daga ita har uwarta ba musulmai ba ne." Wani irin faɗuwar gaba ne ya dirar musu dukkansu lokaci ɗaya suna nanata, "Arniya kuma? Tima, Tima ce ta koma arniya?" Kamal ya faɗa da ƙarfi kafin Zainabu ta ce wani abun. Ladidi ke tsoron gidan tana neman fitowa.
Ta doka mata tsawa ta hanyar faɗar, "To bagantuwan uban wa kuke yi? Ya tambaye ki ko ita ɗin wace ce don ubanki? Zainabu, ina raba ki da wannan tsirkun amma ba kya ji ko? Kina biye musu ko? Asabe ko? To wallahi zan yi maganin ki, sakarya kawai wadda bata san me santa da gaskiya ba. Ita wadda kike kularwar ko kallon banza ta ishe ki ne, kin ishe ta ne da kike musu wannan bayani, amma ita iskancin banza, iskancin wofi, munafuka mai bin binin koɗa. Wallahi kuma kin ji rantsuwar musulmi ko kika sake aibata yarinyar nan sai na ci ubanki, shegiya kawai, sakarya." Ai Zainabu na jin Ladidi na hayyaƙo mata, ta yi sussussu ta fice kamar munafuka, domin ta san idan ta tsaya duka za ta sha. Su kuwa su Zain kallon matar da ke yi wa ‘yarta bala'i kawai suka yi, suna jinjina kalaman arniya a ransu. Ganin za ta juya ta koma cikin gidan ne yadda Kamal ya faɗa gidan kawai. "Assalamu alaikum mama, please dan Allah tambaya muke yi." Juyawa Ladidi ta yi tare da washe baki ta ce, "Wa alaikum salam ‘yan samari, Allah ya sa na sani." Gyara tsayuwa Kamal ya yi ya shiga koro mata bayani kamar yadda ya yi wa Zainabu daga farko sai da ya kai ƙarshe. Kana Ladidi ta yi murmushi ta ce, "Lallai nan ne gidan, tana ma ciki, amma ku shigo daga ciki gun mahaifiyarta domin Niyami tana da wuyar sha'ani, ba lallai ba ne ta fito." "Ok, ba damuwa, muna godiya sosai da hakan ma," cewar Kamal yana riƙo hannun Zaid domin ya biyo shi su shigo ciki, domin ya ga duk abin da ake yi bai ce komai ba, kuma ya san idan suka shiga shi da Zaid dole Zain ya biyo su, amma idan ya shiga da Zain ba lallai ba ne Zaid ya shigo. Ɗagowa ya daga yadda ake yana buɗe kyawawan idanuwan shi ya zuba wa Kamal su da ya ji ya riƙe masa hannu alamar tambaya, amma Kamal ya yi biris kamar bai ji ba, ya shiga jansa kawai domin ya san ba magana zai yi ba. Ai kuwa hakan ta kasance domin bai ce komai ba, ya shiga bin bayan shi kamar ko ya sani. Zain ya bi bayansu domin kawai ya ƙulle ƙaryan Kamal a cewarsa. Kora suka shiga gidan, Maman Niyami ce kawai a tsakiyar gida. Niyami tana kicin tana kwasar abincin da ta gama girkawa da rana. Cikin sakin fuska ta tare su tana duban Ladidi domin neman ƙarin bayani. Aiko ta shiga faɗar, "Baƙi kika yi ne Maman Niyami, shine na kawo su gunki." "To madalla 'yan samari, sannunku," ta faɗa cikin murmushi. "Yauwa sannu mama, ina wuni?" suka faɗa a tare, Zain da kuma Kamal. Shi kuwa Zaid da tun shigowarsu yake jin gabansa na mugun faɗuwa kamar ƙirjinsa zai fita waje. Da kallo kawai yake bin su, yana sauraron yadda zuciyar shi ke barazanar ficewa daga ƙirjinsa. Sai da Zain ya ɗan zabure sa ba tare da ya bari Maman Niyami ta gan shi ba, sa'an nan ya ankarar da shi bai ga abin da yake nuna masa ba. Cikin kalama ya buɗe baki tare da saita nutsuwarsa ya ce, "Good afternoon ma," ya faɗa a hankali. Ɗagowa Maman Niyami ta yi da jin wannan cool voice ɗin, ta kalli mai mata wannan maganan. Lokaci ɗaya ta ji yaron ya burge ta, ta ce, "Afternoon, how are you son?" Kawai ta tsinci kanta da mayar mishi amsa haka. "I'm good, alhamdulillah," ya faɗa a taƙaice. Ita kuwa Maman Niyami miƙewa ta yi tana shiga falo ta ce, "Ku wuce mana, kun tsaya a waje." Wucewa suka yi cikin ciki. Ɗan madaidaicin falo ne suka zauna sun shiga kallo domin duk da zaman shi ƙarami daidai ƙarfin talaka, amma a gyare yake tsaf, ba za ka ce ga wani abun ƙazanta a ciki ba. Ita kanta mai ɗakin sun yi mamakin jin an kira ta da arniya, amma sun same ta cikin suturanta ta kirki kamar matar Hausawa.
Tana sanye da zani da riga, ga atamfa kuma ga ta da mayafinta a kafaɗa. Haka take zaune a tsakiyar gidan. Nisa Maman Niyami ta yi kamin ta yi magana. Cikin sauri Kamal da Zain suka ƙarasa cikin girmamawa, domin ba ƙaramin kwarjini ta yi musu ba. Ita ma cikin sakin fuska ta amsa tana tambayar lafiya su daga ina. Ta ce, to ko dai school ɗinku ɗaya ne? Kamun ta ɗaga murya tana kiran Niyami, wadda ta kira sau biyu kana ta yi shiru ba ta ansa ba. Bata ansa mata ba. Kowannensu shiru ya yi a ransa, ba wanda zai yi wa wani magana a cikinsu, ko da abin da yake saƙawa a cikin zuciyarsa. Suna a hakan Niyami ta shigo falo, hannunta ɗauke da tire mai ɗauke da jinja da kuma ruwan roba, sai plate biyu da ta ɗora cake donut a kan ɗaya, ta rufe ɗaya. Ba wanda ya kular da shigowarta har sai da ta kawo tsakiyar falon, kana ta duƙa tare da ajiye tire. Kawai sai Kamal ya ganta. Ai cikin sauri ya zunguri Zain da ke riƙe da hannun Zek da ya ga kamar yana rawa sabida bugun zuciyar da ya amsa masa. Hakan ya sa suka ɗago a tare suna duban shi. Gani yana kallon wani daban ne kuma yana nuna musu, ya sa duk suka kalli inda yake kalla. Ai a mugun razane suka miƙe a tare suka haɗa baki wurin faɗar "Tima." Wannan kenan. Kwara State, Mom Delson ce zaune a turakar Mai Martaba tana ba shi kayan fruit a baki. A hankali yana sha tana mishi fira kaɗan kaɗan, amma ga baki ɗaya hankalin shi baya tare da ita, yana can duniyar tunani. Cikin dogarawan da ke tsaron ƙofar ne ya shigo yana gaya wa Mom Delson cewar ƙanin Mai Martaba, wato Uncle B, yana neman izinin shigowa. Shiru ta yi tana ɗan tunani kamun ta ce ya je ya ce ya shigo. Bayan minti 2 da fitar dogari, sai ga Uncle B ya shigo turakar, fuskarsa a murtuƙe babu alamar rahama. Tsayuwa ya yi a kanta ba tare da ya ce komai ba, yana wani cika yana batsewa. Haka ya sa ita ko ta share sa tana ci gaba da bawa mijin nata abin sha. Mom Delson ta faɗa cikin ɗaga murya wanda ko Mai Martaba da ke duniyar tunani sai da ya juyo yana kallon sa. Ita kuwa Mom Delson ko ɗaga kanta ba ta yi ba, balle ta san da Allah ya yi wata halitta a nan. Magana ya ci gaba da yi kamar haka: "Kina ji da kyau Mom Delson, ba za mu zuba miki ido ke da 'ya'yanki da wannan mijin naki ku rusa mana masarauta ba, wadda aka gina ta tun kaka da kakanni muna ji muna gani da bin wannan tsarin naku ba. Yau shekara 18 kenan da mijinki yake halin jinyar nan, kuma ciwon ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, gashi ba kowa kan kujera kuma kin hana a ɗaura kowa. To ki sani na zo na gaya miki cewar malamin duba ya ce nan da wata 2 idan ba a ɗaura kowa akan wannan kujeran ba, munanan abubuwa za su dinga faruwa kuma masarautarmu za ta rushe, za mu koma tamkar bayi a ƙarƙashin wata masarautar. Sabida hakan ba za mu taɓa bari haka ta faru ba. Nan da one month za mu yanke wanda za a ɗaura kan kujeran, ni ko Daniel, sabida haka kar ki kawo mana wani shirme a nan." Ya ƙarasa zancen cikin isa da taƙama. Ita dai Mom Delson bata ce masa komai ba, haka ma yayan nashi in banda idanu ba abun da ya zuba mishi yana kallon sa. Sai da ta gama bashi ta goge masa baki, kana ta kwantar da shi a hankali, ta ja blanket ta rufe sa. A nan ta miƙe tana duban Uncle B ta ce, "Ba Daniel ba ko kai ba ko Oga Fora ba. Ba ku isa kowa ya hau kujerar nan ba.
Muddin Mai Martaba na raye kuma 'ya'yan shi na raye, ka sani wannan kujeran kamar yadda mijina ya yi alkhairi muddin ba shi ba, ba zuciyarsa ba kawai kuma sauran ba su ji ba ba su gani ba, babu wanda ya isa ya karɓi mulkin nan a hannun Mai Martaba muddin yana raye. Kuma wannan zancen da kake yi zancen banza ne, zancen wofi. Idan dai ina duniya, na san ko da ba na raye, Darson da Disan za su cika burin nasu akan mahaifinsu. Sabida haka ka je ka gaya wa shi wanda ya gaya maka wani mugun abu zai faru, ka ce in ji ni na ce ƙarya yake yi, matsiyaci. Ba zai iya komai ba, ba abun da zai iya, ba abun da ya shina wanda yake rufe. Tana gama faɗar hakan ta shiga nuna mai ƙofar fita da hannunta. Wani irin mugun kallo Uncle B ke mata kamun ya yi ƙwafa yana faɗar, da ni kike zancen, domin wannan karon ba za mu zuba miki ido ki hallakar mana da fada ba. Yana barin turakar ita ma ficewa ta yi daga turakar tana ja wa mijinta ƙofar tana rufewa abinta. Wannan kenan. Sokoto. Dukansu sun waro ido waje suna bin Niyami da kallon mamaki domin babu abin da ya bambanta ta da Tima. Kai ba ma yadda za a yi ka yarda ba Tima ba ce sabida tsantsar kamar da suka yi da juna kamar an ɗaga kara. Dukansu sun yi mutuwar tsaye na me ya kawo ta Sokoto kuma ita da waye ta zo ta kuma to kuma Mom ta ce Tima na Jos, idan tana can wannan wace ce, aljana ce ko waye? Ko dai Mom ta rufe Tima ne ba gaskiya ba ne take faɗa a gida? Duk Zain ke yi wa ƙwaƙwalwarsa wannan tambayoyin da ba mai bashi amsarsu. Shi kuwa Zaik da zuciyarsa ke barazanar tsayawa ya kasa faɗar komai, kuma dama can shi ba mai son magana ba ne. Maman Niyami kuma cikin mamaki da fargaba take kallon su, yayin da ita Niyami tunda ta yi musu kallo ɗaya ta ɗauke kanta ko shi ma to shi ma jin sun kira ta da wannan sunan ne na daban. Juyawa ta yi cikin takunta na nutsuwa ta bar falon cikin sauri. Zain ya ce, Tima, ba wai magana nake miki ba ne? Uban waye ya kawo ki nan? Me kika zo yi? Ita dai ko juyowa ba ta yi ba ta yi ficewarta. Ita ko mamanta cikin tashin hankali ta ce, haba yaran nan, me yasa kuke kiran 'yata da wani suna? Shin kun san ta ne dama ko yaya? Ni na kasa gane me kuke faɗa ne. Cikin fargaba, kamar ya mun san ta mama? Ƙanwarmu ce Fatima, kuma yanzu kina faɗar 'yarki, ta yaya ta zama 'yarki? Zain ya faɗa a ɗan hasale. Kamin maman Niyami ta yi magana sai kawai wayar Zain ta shiga ruri neman ɗauki cikin waƙar Larabci, amma har tana neman ɗaukewa bai ɗaga ba domin shi gaba ɗaya ya tafi baya tare da su. Hakan ya sa Zain ɗaukan wayar cikin hasala domin ma ya ɗauka daɗin Zaik ne don ko dubawa bai yi ba ya ɗaga wayar. Murya wata ma'aikaciyarsu ya ji tana faɗar, Sir, Halima Ibrahim ce ke magana daga Nijar a cikin garin Agadas. Ok, ina jinki kawai, Zain ya ce. Ita kuwa cikin mamaki da ke ƙara rufe ta ta ce, Sir, yanzun nan na ga ƙanwarku Tima a cikin 'ya'yan sarkin Agadas sun zo shopping, ga su a gabana, shine abun ya bani mamaki na kira ka. Wani irin shock ne ya ziyarci Zain lokaci ɗaya ya ce, What? Tima kuma a Agadas? Ya faɗa cikin tsoro, haka ya sa duk suka kalle shi. Ba tare da ya bi ta kansu ba ya ce, Halima, da gaske kike yi ko wasa? Kin san bana son shirme ko? Wallahi Allah sir, da gaske nake yi, ka shiga WhatsApp ɗinka yanzu zan kira ka video call ka ganta domin a gabana suke Ai ko Zain bai tsaya ɓata lokaci ba, ya yi saurin mayar da kiran bidiyo call. Tun kamin ta kira juyawar Halima ta yi yadda zai ga abin da ke gabanta. Wani irin zaro ido Zain ya yi shi da Kamal, domin su ne ke ganin abin da ke faruwa. Suna bin yarinyar nan da suke gani a cikin wayar da kallon mamaki, tashin hankali da kuma ruɗani. Tabbas ko wannan yarinyar Tima ce, ga shigar buzaye irin na 'ya'yan sarauta, hadimai na tattare jelar doguwar rigar jikinta suke yi. Babban abin mamaki ma shine tunanin wannan yarinyar da Niyami da kuma Tima ba su da wani bambanci, kamar su ɗaya, kamar an ɗaga kara. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata.